Ita kuma Rasha, ita ma ta je Cuba, ta buɗe tashoshin nukiliya guda 30 a Cuba fa. Tashoshin nukiliya, sansanin nukiliya guda 30 a Cuba.
Cuba.
A Cuba, eh. Sannan ta ɗan mobilizing ɗin makamanta zuwa Arctic region, submarines da suke sarrafa nukiliya. Sannan ta tashi Sarmat 28, wanda yake ɗauke da nuclear warhead 12, da Biya, shi ma makami ne wanda yake ɗaukan makaman nukiliya, da Tu 160M, shi ne largest ma jirgi a duniya da yake ɗauke da wato ton ɗin nukiliya 200,000.
Akar makalla, ina aka kwana a Gabas ta Tsakiya ne, wannan fafatawa da ake tsakanin giwaye guda biyu, Amurka da Iraki, Iran?
To fa, to a yanzu Gabas ta Tsakiya, Shazali, abin da yake faruwa shine Trump kusan abu biyu yake wa Iran barazana da shi.
Me da me?
Na ɗaya, akwai maganar barazanar hari da makamin nukiliya, yana Iran wannan barazanar. Na biyu, akwai barazanar ƙaƙabawa Iran takunkumin da bata taɓa ganin irinsa ba, wanda yake kira wai economic D-Day.
Economic D-Day.
D-Day, ka san D-Day? Ai kalmar Turanci ce wacce ta ɗauko asali tun lokacin 1944, sanda Germany suka shiga cikin France. Wata rana critical day kenan, rana mai wahalar sha'ani. Ka gane ko? Ko mu Musulmi ba mu iya cewa alƙiyama D-Day ce, rana muhimmiya kuma D-Day. To ya ce zai sa wa Iran economic D-Day, ma'ana wani takunkumi mai wahalar sha'ani wanda zai karya tattalin arzikin Iran.
Tattalin arziki.
Sannan duk ƙasar da take harka da Tehran, ita ma ya ce zai karya ta. Barazanar da yake nan guda biyu, da barazanar harin nukiliya da barazanar a shi a economy D-Day, wato tattalin arziki, kare tattalin arziki. Amma abin da nake faɗa shine, shi Trump ya manta ne Iran yau kusan shekara 40 kenan suna cikin takunkumi? Har zai musu barazana takunkumi? Wani takunkumi ne ba su gani ba? Sun yi talauci, sun yi yunwa, sun samu ci baya a ci gaban ƙasarsu, kuɗinsu ya yi raga-raga, ba shi da daraja, an fice daga ƙasar, an ƙi zuwa a zuba jari a cikin ƙasar. Duk waɗannan masifin sun sami Iran, amma Iran ta yi surviving, ta kai har yanzu. Gashi ma yanzu ta kai yanayin da take ɗaga wa duniya hannu. Shi wannan bai ishe shi darasi ba, ya ga in ma ya sa mata takunkumin D-Day ɗin, economy D-Day ɗin, ba abin da zai wa Iran?
Manta.
Wani abu ne da ya fice a sa mata takunkumi akan kasuwanci da kuma harkar da ta shafi energy na wannan makamashi da ya fice wannan abubuwan ne. To Iran dai sun jure, wani takunkumi kuma za ka sa Iran? Ka san shi America fita na cikin bala'i.
Ta
Yanzu cewa yake ai wai Strait of Hormuz ya kuma Strait of United States of America.
Ya ma zan mallakin sa.
Eh, wai mallakinsa ne. Ka ji abin dariya, yaro ya tsinci haƙori. Ka gane? Ya je yana blocking. Ka gane ko? Wai lallai sai ya mallaki zirin Hormuz. Kuma ka tuna, America tana cikin bala'i, ana bin America bashi fa 40 trillion dollar.
40 trillion dollar.
Eh, dala trillion 40 ake bin Amurka bashi. Duk duniya ba wanda ya fi Amurka bashi. Bashi. So da tattalin arzikin Amurka ya kare, ya kare. Amurka is no longer economic power yanzu. China ita ce economic power a duniya yanzu.
Amma dai har yanzu super power ce.
Super power ce political. Ai na faɗa, Russia military power, America political power, China economic power. Shi nake kira trinity of powers. Powers guda uku na duniya. Tripolar powers kenan. America yanzu politically ta fi kowa ƙarfi. Ita take da ƙawaye ƙasashe mafi yawa a duniya, ita take da ƙungiyoyi mafi yawa a duniya, ita take da ƙarfin aji a Majalisar Ɗinkin Duniya, a Bankin Duniya, A siyasar duniya, a FIFA, a World Health Organization, a World Trade Organization, duk America ce.
Siyasar duniya.
Wannan ba ja.
Harkar gudanarwar duniya ta riƙe makogwaro.
tana hannu Har yanzu sai suke wahal da Rasha da China ɗin ma. Ka gane? Suna sa musu takunkumi, kuma takunkumin yana taɓa Rasha, especially Rasha, yana taɓa Rasha. Su ma yanzu kuɗin su bai da daraja.
Ka gane ko? America duk suna da wannan power ɗin, amma gaskiya economic power yana China, military power yana Russia, political power yana America. Saboda haka yanzu magana da ake shi bayan barazanar tattalin arziki, kuma idan isaka wannan takunkumin akan Iran, abin da zai faru, tattalin arzikin duniya zai da shiga na ni'yasu. Wallahi za a da shiga wahala. Man fetur zai da tsada, gas zai da tsada, transportation zai da tsada, kayan da ake shigowa da su ƙasashe za su daɗa tsada, rayuwa za ta daɗa tsada.
Tuwo zai ƙara tsada.
Komai, magunguna, kayan sawa, motoci.
To Allah ya kiyaye.
Duk za su tsada.
Na kyauta.
Za ta daɗa ta'azzara rayuwar mutane. So da haka Trump zai da jefa duniya a damuwa. Kuma idan ya ce maganar nukiliya, shi abin da yake tunani, yadda aka yi wa Japan 1945, Hiroshima da Nagasaki, aka jefa a 6 August a Hiroshima uranium bomb mai 15 kilotons, a kuma 9 August aka jefa a Nagasaki shi kuma a plutonium bomb mai 20 kiloton, wanda daga saman Japan mita 600 ya fashe, aka sami wato black rain, baƙin ruwa na nuclear, radioactive debris suka ringa zuba a Japan da ƙarfin iska, ina rushe gine-gine, wanda idan kana wajen mita 600 daga inda abin yake zaka makanci saboda haske da blast na nuclear. A Enola Gay aka jefa musu two drop kawai, Little Boy Hiroshima, Fat Man Nagasaki. Dalili, Japan ta kashe Navy ɗin America 2,400 a Pearl Harbor a Hawaii. Ta yi destroy ɗin abin da ake cewa a Bas Maxi, duk jiragen Amurka na ruwa Japan ta jefa musu bam ta jirgin sama. Aka kashe Navy ɗin America gaba ɗaya 2,400, ɗaya bai rai ba. Wannan yasa Harry Truman ya je sa hannu aka kai wa Japan hari don ta surrender, ta daina taimakon Hitler. Ha kuma aka yi, Japan suka ga bala'in da ba su taba gani ba, suka yi surrender. To irin wannan barazana yake so wa Iran, ya maimaita irin wannan akan Iran. Amma matsalar shine akwai wani Koldo MacGregor ya ce, ya gaya maka abin da ya ce.
Mai ce?
Cewa Iran has now possess operational capable conventional nuclear system. Ya ce Iran yanzu tana da tsari na makamin nukiliya wanda yake zai iya zuwa ko ina a duniya. Mark called the MacGregor, Koldo MacGregor, haka ya faɗa yau kwana bai 7 ba. Shi ya tabbatar, ba Amurka ne ya tabbatar ma Iran tana da nukiliya.
Tun da yadda ya ga take irin yadda ake mata kiɗan take rawa.
Eh, Abbas Araghchi ya faɗa wa America, in kuka kawo mana hari da kowane irin makami ne ma, mu ma za mu kai muku hari da irinsa. To wannan yare ne administrative, bureaucratic, political language. Ka gane? Ma'ana suna ga America, in kuka harbo mana nukiliya, mu ma za mu harba muku. Akwai haɗari. Yanzu duk ƙasashe fa yanzu kowa miƙewa yake. America yanzu ta kawo wani jirgi bayan USS Abraham Lincoln ta janye shi, ta kawo wani wanda ke ɗauke da ton ɗin nukiliya 100,000 nauyin, ta kashi Gabas ta Tsakiya ta jibge. United States of America tana tasar B2 da B52 da B1 da B Lancer, tana tashin su, suna ɗauke da nuclear bombs America. Sannan ta turo submarine guda biyu yana harar Rasha wanda yake ɗauke da nuclear. To ita kuma Rasha ita ma ta je Cuba, ta buɗe tashoshin nukiliya guda 30 a Cuba fa. Tashoshin nukiliya, sansanin nukiliya guda 30 a Cuba.
Cuba.
A Cuba, eh. Sannan ta ɗan mobilizing ɗin makamanta zuwa Arctic region, submarines da suke sarrafa nukiliya. Sannan ta tashi Sarmat 28 wanda yake ɗauke da nuclear warhead 12, da Biya, shi ma makami ne wanda yake ɗaukan makaman nukiliya, da Tu 160M, Shine largest ma jirgi a duniya da yake ɗauke da wato ton ɗin nukiliya 200,000, da su Akula, da su Armata, da su Zircon, da su Oreshnik. Duk Rasha ta yi warming ɗinsu. So da duniya akwai matsala, akwai matsala. Ana warming ne, ana nuna ila yaƙin duniya ya matso. Kowa yana gyara makaman nukiliyansa. Kaga Putin shekaran jiya ya je Kuril Island, wani waje ne a Northern Japan wanda Rasha ta mallake shi bayan yaƙin duniya. To Kuril Island ɗin nan gashi ga Japan, amma ko mallakin Rasha ne. Ya je kuma, da ya je bayan kwana 2 sai aka koma kuma yin artisan na makamai, ana harba missiles da S-400 a wannan wurin. Yana nuna Japan fa to ki shirya. Ka san Japan mahaukaciya ce. Japan mahaukaciya ce, ta fi India hauka, tunda ita India haukanta shine tana tsakanin Pakistan da China, kuma da tana rigima da su, kuma duk nuclear power. To Japan ta fi India ma hauka. So ita Japan tana rigima, ba ta shiri da Rasha nuclear power ce, ba ta shiri da North Korea nuclear power ce, ba ta shiri da China nuclear power ce. Japan kuma, Japan tsibiri ne kawai.
Sai Irin barkonan nan ne dan munci.
ɗan tsibiri ne. Eh, dan tsibiri ne.
Yaji.
Kurin dan tsibiri ne kawai, duk da suna da ilimin technology. Suna da ilimi na technology ba na wasa ba, amma an hana su kera makaman nukiliya. Suna da tashoshin nukiliya fiye da 62, amma na energy ne, amma an hana su kera makaman nukiliya saboda sun yaƙin duniya. Sojan Amurka suna Okinawa, sun hana su yi. Ita ma Koriya kaga dole ce ta yi. Baban shi wannan yaron yayi dole.
Jong-un.
Eh.
Babansa.
Yanzu shi kaga Trump ya je ai sun gana da yaron waya, yana cewa to shikenan zai kwashe sojojinsa daga South Korea. Shi Trump ma'ana yana nuna ai yanzu suna shiri da North Korea, zai kwashe sojoji 28,500 daga Seoul, daga South Korea. To yana kwashe su, shi kuma Kim Jong Un, shugaban North Korea, ya daɗa samun dama ya afkawa South Korea. Kuma South Korea sun gaya wa Trump, ya gaya maka suna da nukiliya 57, to ya kai 80 zuwa 120 makamin nukiliya na Korea. Sannan kuma suna da hydrogen bomb guda 20. Kai, Koriya haɗari ce.
Ba kyau.
Haɗari ce, shi ga America take lallaba ta. Saboda suna yin mulki totalitarian, ana taba ka ka taba, ba jira.
Ga shugaban ƙasarsu, shi ba yaro ba, shi ba babba ba.
Eh, ka san tun da aka yi Korean War 1950 zuwa 1953, Korea ta shiga taitayinta. Ka san China ce ta taimaki North Korea, ita kuma United Nations da Amurka suka taimaki South Korea, aka yi yaƙi. Da Korea ɗaya ce fa, Korean Peninsula. Da aka yi yaƙin Korea 1950 zuwa 1953, aka yi Korean War, shine Korea ta ware.
Rikicin basasa ne na cikin gida.
North Korea Communist ta bi China, su kuma South Korea capitalist suka bi United States of America. Su suka ba su tattalin arziki a America, su kuma can China suka ba su makami, Rasha ma ta ba su makami. Kaje da suka zama abin tsoro, suka zama barazana. Amma gaskiya abin da yake faruwa akwai abin tsoro. Yanzu Iran ta ba da list na mutum 13 shugabannin duniya. A ciki akwai Friedrich Merz na Germany, akwai Kramer na Ingila, akwai Emmanuel Macron na France, akwai Donald Trump, akwai Netanyahu, akwai Marco Rubio. Su 13 manyan duniya. Iran ta ba da kuɗi euro miliyan 50, duk wanda ka kashe guda ɗaya ka zo karɓa. 50 miliyan euro gashi nan gift, ka zo ka karɓa an ka kashe ɗaya daga ciki. Shi sa ga Trump ya ji tsoro, ya shiga cikin akwatin wannan kicin ɗin abinci a Turkiya, kamar kurege haka ya maɓe a cikin abinci. Jirgin da ya ɗauko shi an yaudari mutane, ka gane, sai aka kawo wannan container truck na abinci, sai ya shiga ciki. Daga nan kuma ya shiga wani jirgi F-32, aka ɗauke shi aka yi Birtaniya da shi kuma, saboda tsoron wancan abin da Iran ta bayar.
Ba kuma Ba kuma wani salon tsaro ba ne.
Iran ta bada.
Wani security Tactics.
Tsoro ne wallahi, ya tsorata ne. Ya tsorata saboda wancan kuɗin da Iran ta bayar, 50 million euro fa. Wani kodin kuɗin zai je ya aikata, ‘'ya'yansa saci kuɗin. Tsoro yake ji. Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'aba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa ma'awahumun naru wa bi'asa masawa zalimi.
Ai Allah dama ya ce zai jefa tsoro akan irinsu a zukatansu. Gashi nan ya firgita gaba ɗaya, ya zama destabilize. Shi za ka ga ya shiga cikin wannan abin da ɗan abincin, yana tsoron abin da zai biyo baya. Sannan bayan shi ma Iran ta sake sa dala 30,000, duk sojan Amurka ɗayan ka kashe ga dala 30,000. Sun koma yin amfani da siyasa su ma Iran. Ka gane? Sun koma yin amfani da siyasa ta ba da kuɗi a yi musu abu. To wannan abubuwan su suke ta flowing a duniya, ka gane? Kuma a yanzu gaskiya abubuwa sun nuna China kuma, ka san abin da ta wa America? Ta yi hacking din nuclear program na America, ta yi hacking.
Ta yaya?
Technology, technology. Ta yi hacking China. Yanzu America ba su da access to their, ka gane ko, DEFCON 1 na nuclear su. Shi suka yi shifting din DEFCON 2 to England, to Britain. Amma 1 din China ta yi hacking. America ba su da access, ba su da access, ba access. Saboda haka akwai matsala, akwai matsala. Ana iya hacking din nuclear ku. To in aka zo yaƙin duniya kuma aka yi hacking fa, ya za ku yi? Sai dai a ta muku lugude.
In buƙatar sama kai ta zo.
Eh.
In buƙatar aiki ta zo.
Shine an zo yaƙi To ya za ku yi kenan an yi hacking?
ko ba yaƙin duniya ba.
Yanzu matsalar da Trump yake ciki kenan, an yi hacking din accessibility ɗinsa to nuclear program China. Kuma can ga Putin yana ta musu barazana da makaman nukiliya. Akwai wani Satan 1 ni wannan makaman ma da na ga an gwada shi ma ni tsoro na ji. Yana fa tafiya kilomita 35,000, kowane kwana na duniya zai ji.
Duk inda aka aike.
Eh, kuma zai ruguza duk wani abu da ya shafi tsibiri, ma'ana ƙasa a duniya, cikin awa 72.
Shine wanda zaka ji wasu da Hausa suna cewa an mai lakabi da sunan Iblis.
To ai Iblis ɗin ne.
Eh, ai Eh, ai sunan aka.
Iblis ɗin ne. Kuma akwai wasu jirage da Putin ice inda sun tashi yaƙin duniya za a yi. Na ga ana warming ɗinsu, Allah ya kiyaye fa.
An masu Kickstarter.
Eh, ana warming ɗinsu, in dai sun tashi to yaƙin duniya za a yi.
In dai suka tashi ba.
Eh, in dai suka tashi.
Kuma
Kuma na ga ana warming ɗinsu, ka gane, ana mobilizing ɗinsu.
Kamar mota ce da aka ajiye ta a tsaye wajen shekara da shekaru, sai a zo kawai a yi mata key a ji ta karɓa.
Eh mana. Sannan kuma gashi nan yana tattaunawa da 'yan Chechnya, zai turo su Iran su taimaki Iran.
Chechnya.
Chechnya, 'yan Chechnya ai sun bi Rasha yanzu. Yana tattaunawa da su, zai turo su taimaki Iran.
Su ne sojojinsu masu bala'in yajin nan.
Su ne.
Ga yawon tsiya.
Su ne. To Koriya ma yanzu bayan 30,000 ta ƙara 20,000, yanzu 50,000 suka ba Rasha a ci gaba da fafata a Ukraine. Sun ƙara 20,000.
To Rasha yanzu tana ta samun tallafi kenan na soja da kayan aiki.
Tana samun tallafi Kuma mugun hari suke kai wa Ukraine. So da Ukraine ta kai hari a Samara da Saratov da kuma Belgorod. Rasha ta fusata, sun kai musu hari da missiles da kuma drones, sun kai wa Ukraine hari guda 741.
Kuma shi Zelensky ya ƙi haƙura.
Ai ziga shi ake, kuma ba a ƙasar yake ba, guduwa yake.
Ayya.
Ai guduwa yake yi, ba irin Khomeini ba da ya tsaya aka kashe shi, shi wannan guduwa yake yi. An ragargaje Ukraine fa. Duk wani ci gaba na Ukraine yanzu an ragargaje shi. Sannan can a Syria ma ga ta rigimar.
Syria.
Eh.
To sabuwa ce.
Ƙasar kama wuri zauna. Sun je sun kai hari Syria, sun kashe sojojin Turkiya, sun ragargaza musu military infrastructure a Syria. A to shi Erdogan ba ana gaya ma ba, kullum sai verbal confrontation, magana ta baka, magana ta baka. Kaga a shekarun baya a Rachel Corrie an kashe masa sojoji 17. Ƙasar kama wuri zauna ta kashe masa soja a Rachel Corrie guda 17. Wani jirgi ne Rachel Corrie na Scotland da aka tura ya kai abinci zuwa Gaza. Sojin Turkiya suka je su ma da nasu kuma suka taimaka, amma aka kashe 17. Bai komai ba. Sun sha kai hari, baya iya komai. Gashi nan a Syria ma sun kai hari. Wai yanzu ko yana mobilizing din wai makamai cikin Syria zai rama. Ato dama ana gaya musu ba da Iran Shi'a kaɗai ake faɗa ba, da Sunnin ma ana faɗa. Gashi nan sun kai wa Turkiya hari a Syria, hari mummuna, hari mummuna. To da aka su gane da musulunci ake rigima fa. Wannan yaƙin na addini ne, ko mutum ya yadda ko kai yadda. So da haka yanzu gashi nan za ta kwaɓe. Kuma yanzu ƙasashen Laraba wai cewa suke su babu ruwansu, su ba su suke cewa a kawai Iran hari ba, saboda sun ga abun zai ɓaci.
Sun ga ta ɓaci ma.
Wallahi ta ɓaci.
Sai suke wanke hannunsu.
Wallahi ta ɓaci, wallahi ta ɓaci, malam.
To Allah ya samu dace.
Amin. So da haka Iran yanzu tana kan strategy na yaƙi, strategy kuma na harkar tattalin arziki, da kuma strategy na foreign policy da ita da China Da Rasha da North Korea. Kamar yadda na faɗa, idan ba kai zuciya nesa ba, za a yi alliance war. Da naku alliance ɗin da wancan alliance ɗin suna shiga yaƙi, shikenan. Yaƙin duniya na ɗaya ma haka akai, na biyu ma haka akai, alliance war ne.
Kaga Warsaw Pact ba mamaki a karkaɗe ta.
Warsaw Pact ai ta mutu.
To sai a karkaɗe ta. Kuma ga NATO.
Babu Warsaw Pact. Sai dai BRICS.
To BRICS yanzu ita ce.
To ba ma BRICS ɗin ba, akwai military pact, military agreement kenan, wacce muke cewa Shanghai Military Organization Cooperation. Ita ba BRICS ba ce, military agreement ne.
Kuma alliance ɗin Rasha ne.
da Rasha da China Da Iran da North Korea.
Alliance ɗin su ne.
Alliance ne na military. So da haka kuma in ka lura, sun fara aiki, suna taimakon juna. Yanzu China ta kai wa Iran jirage da abubuwan air defense. Ka gane ko? Sun kai wa Iran.
Wanda suka
Rasha su ma sun kai wa Iran. Iran su ma, a Korea su ma sun ba Iran. Iran su ma suna kerawa. Kuma yanzu akwai yarjejeniyar tattalin arziki ma tsakanin Iran da ita Rasha da kuma China, harkar economy. Saboda wannan takunkumin da ake so a jibga wa Iran a karya su, duk da ba zai tasiri ba, amma sun nemi mafita. So da haka akwai matsala, akwai matsala. Duniya tana cikin gaskiya damuwa. Duk waɗannan da kake gani masu gashin bakin suna tsorata ka, in yaƙin duniya ya zo, wallahi sai sun mutu.
Sai su yanke kan.
Duk sai sun mutu. Kan sun yi waye bunker da tunnel, in za a kawo harin nukiliya wasu shiga ciki, har tunnel din za a bi su a kashe su. Wallahi ba talaka kaɗai zai shafa ba. Kuma duk waɗannan biranen da ka sani na duniya, wallahi sai sun ƙone. Washington, London, Paris, Berlin, Pyongyang, Moscow, Tehran, Tokyo, wallahi duk sai sun ƙone.
In dai yaƙin duniya.
Eh, wallahi duk sai sun ƙone, sai sun zama kango.
Idan har aka yaƙin To Allah ya kiyaye.
Eh, Allah. Kuma communication din duniya sai ya lalace.
Ai.
Communication da ka sani, waya, sai ma ka nemi waya ko harkar kwamfuta ka rasa, so da zai destabilize din atmosphere din. Kuma dama da waves, air waves communication yake amfani, to duk zai zama destroyed. Duniya ba ta koma fa zero.
Allah ya samu.
Shi sa ba a san yaƙi.
Bai da daɗi.
Shi kuma wannan yaƙin an nace sai an yi. Saboda lallai a hana Iran mallakan makamin nukiliya.
Ba zai yi ba. Ba fa za a yi yaƙi shi.
Ita kuma Iran ba za ta daina shirin makamin nukiliya ba, saboda ba dokar da ta hana, ba dokar da ta hana, ba wani article, ka gane ko, na non proliferation treaty da ya hana ka mallaki nuclear weapon. Babu, babu, ba wani article na NPT da ta hana.
Ko haɗarin Iran ga mallakarsa shi sa ake ga tsoro.
To duk wanda ya mallaka ai shi ma mai haɗari ne. Me kuma haɗarin Iran? Ƙasar kamuri zauna ta mallaka guda 90, su ba haɗari ba ne a Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya? Sai Iran za a hana? Ai babu adalci. Ko kowa ya rusa nasa gaba ɗaya, ko kuma kowa ya mallaka, shine zaman lafiyar duniya. Amma dai wani yana da shi, wani bai da shi, rayuwar namun jeji za a ci gaba da yi. Shi sa Jamhuriyar Musulunci gaskiya a ƙasa ce jaruma, kuma ƙasa ce wacce take sovereign nation, ƙasa ce mai cin gashin kanta.
Intacciya.
Economically, politically, culturally, geographically, militarily.
To, a akar makalla, ina ganin sai wani makon za a ji mu a shiri na gaba. Gashi kuma watan Maulidi ya kama.
Wata mai albarka ke.
Wata mai albarka. Ina tunanin kafin mu shiga wancan tarihi na gaba wanda za mu ɗauko tun daga tushe, me zai hana mu kalli rayuwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mu ɗauko tarihinsa tun daga wata dai?
Shi ka san na ga maka shakundun ne.
Eh, a dama ya za mu yi dan abin da muka iya samu.
Shi rayuwarsa kullum kana daɗa research, tana da buɗewa. Na gaya maka na tsorata da lamarin Annabi.
Ai dole.
Wallahi na gaya maka ina rubuta masa baituka har sun kai 7,000. Wallahi kullum wasu karuwa suke, kullum wasu karuwa suke. Ni lamarin yana bani, ka gane ko, kai, sallallahu alaihi wasallam. Shi sa ya ce la ya arif la, wato La ya'rifu haqiqati illa Allah, la ya'rifu haqiqati illa Allah. Ba wanda ya san ni waye sai Allah. Ko sayyidina Abubakar bai san waye annabi ba, ko mala'ika Jibrilu bai san waye annabi ba. La ya'rifu haqiqati illa Allah, sai Allah, sallallahu alaihi wasallam.
To akan makalla, a madadin masu kallo da sauraro muna godiya, a yi sallama da masu sauraro.
To ne mana sallama irin ta addinin Musulunci. Allah ya ƙara annabi daraja. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Allah ya ƙara mana biyayya a gare shi da ahalin gidansa da iyayensa da sabansa gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin alaikum salam. Akwai masoya.
Na'am.
Wasu kamar mutumin mu ni da kai.
Na'am.
Ba ma so ambace shi, amma dai muna ƙara mika godiya.
Na'am.
Shi ya san kansa.
Allah ya saka masa da alheri.
Akwai Amin sun amin.
Allah ya ƙara masa arziki.
Akwai masoya da yawa. Akwai masoya da yawa.
Akwai wanda nake nema, El Hayat El Zubair, yana ina ne?
El Hayat ya ɓuya.
Da Umma.
A Umma da Aliyu.
Tana ina ita ma?
Ta ɓuya, ina jin ko ta yi bacci.
To Allah ya ba Aminuddin Abdullahi.
Akwai barista.
Na'am.
Duka a madadin duk sauran masu bibiyan mu na ciki da wajen Najeriya. Muna godiya, kuma in Allah ya a waɗannan masoya za mu gayyace su.
Akwai wani Nijar ma, Abdullahi Delivery, ya zo mun haɗu da shi nan.
Ya zo hannun Najeriya.
Ya zo hannun mun haɗu da shi. Abdullahi Delivery.
Takakkiya ya zo.
Kwarai kuwa, mun haɗu, mun haɗu, mun haɗu.
Ka to mune masa godiya kuma da fatan ya je gida lafiya.
Allah ya ƙara soyayya.
Amin.
Allah ya ƙara ƙauna. Assalamu alaikum.